Ku ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da irinsu, ai kowane sahabi ma zai so a ce an wanke Annabi tare da shi. Amma mutum nawa ne suka wanke shi? Akwai Kusam, akwai Fadlu, akwai Ali. Ba a bar mutane da yawa sun shiga ba. Waɗannan waɗanda suke da alaƙa da Annabi su aka bari suka yi masa wanka, saboda ana son a suturce mutum. Ba kowa da kowa ne ake son ya zo ana wanke ka, wasu sun zo sun tsira ido suna kallo ba. Akwai wani malamin mu, bai rasu ba, yana raye, Allah ya ƙara masa tsawon rai masu amfani. Idan ya zo, duk mutuwar da aka yi, shi yana da wasu ƙa'idoji. Na farko, in aka kira shi aka ce za a wanke gawa, ba a yi maka tsalandan. In kuka zo kun taru ku da yawa, sai ce, "Kai, me alaƙa ka da wannan gawar?" A ai karama kala. Sai ce, "To fita. Kai fa, kai ma fita." Sai ce da wane da wane da wane, tunda ya san yan uwan yawancin mutanen, sai ce, "Ku ku tsaya." Haka za a zo a yi wanka. Duk saurin da za a yi ana duba agogo, ba zai saurare ku ba, sai ya yi abin da ya kamata. Ya ce wannan shine alaƙanmu da shi ta ƙarshe, me yasa ba za mu kyautata ta ba? Haka na in an zo an fito da gawa, shi ma wajen sallah zai jira mutane wanda za su zo, irin a ce a yi sauri a sallace shi, shi sai ya yi ta cewa ga sunan suna towa, sai ya bari mutane sun taru. Sannan an zo saka ku a kabari, shi ma za a tafi da shi can. In an zo wajen haka, an yi ba daidai bai ce a'a, bai yi ba. Yana tsaye, ku yi kaza, bai yi ba. In yaga kun kasa wani abu, sai cire hularsa da rawanin sai ya ajiye gefe, ya cire babbar riga sai ya karɓi diga, in magirbi ne karɓa, ya shiga cikin kabarin. In ya ji ana ta cewa a kara makalla, sai ce da Allah in sauri kuke kuwa ya tafi. Shi ma bai karasa abin da yake bai mutu. Duk wanda kaga ya mutu bai kammala abin da yake yi ba. To me na sauri kuma? Ana cewa ana son ai sauri a gaggauta kai mutum. In mutumin kirki ne ya huta da ku, in ba mutumin kirki ba ne kun huta da shi. Amma ba irin wannan saurin na fitar rai ba. Watan ana son a yi abubuwa a kyautata su, a samu wanda suka iya su yi. In kuma ba a samu wanda suka iya din ba, to a yi ƙoƙari a yi tambaya, ya ake kaza, ya ake kaza. Alhamdulillah, ko ta waya ne yanzu za a irin wannan tambaya, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza.